Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun kashi na 13 na marubuci Abdul Mr. Smile. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A yi sauraro lafiya. Hawayensa ya share yana sharɓar majina, ya ɗago kansa ya dubi Momi, sannan ya juya ya dubi Daɗi, sannan ya ce, "Rumaisa ba ta sona ko? Wannan shine abin da kuka kasa faɗa min." Daɗi ya ce, "Ka fahimci maganar momin ka Faisal, Rumaisa ba ta son." Faisal ya ɗaga masa hannu ya katse masa magana. Ya ɗan yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Ɗakin ya tsit na ɗan wani lokaci kafin Faisal ya ce, "Ba sai ka ƙara maimaita kalmar ba, domin ita ce kalma mafi girma da na tsani na ji an furta akan soyayya ta da Rumaisa. Ni kaina na san hakan kuma ina jin hakan a jikina. Tabbas so ya rufe min ido ta yadda ba zan iya hango matsalar da za ta faru da ni nan gaba ba. Ba ƙarya mutane suke faɗa ba da har suka ce so makaho ne. Na zubar da hawayen masoya bila adadin akan Rumaisa, to amma a yanzu komai ya zo ƙarshe. In dai ni ne kaɗai wanda zai iya gushe farin cikin gidan nan, to ban yi wa kaina adalci ba, kuma ban saka muku da alkhairin da kuka yi min ba. Na san da cewa ko da na auri Rumaisa, to tabbas na bar baya da ƙura, domin a koda yaushe zan iya fuskantar barazana daga gare ta." Ya ɗan yi shiru yana ƙoƙarin share hawayensa, sannan ya ci gaba da cewa, "Daɗi, in dai ni ne matsalar ku, to ku sa a ran ko matsalar ku ta kau. Daga yau na bar Rumaisa, ko da kuwa ita kaɗai ce mace a duniya, ba zan aure ta ba. Ko da kuwa idan ban aure ta ba santa zai illata ni, a shirye nake da yin hakan." Ya ƙarasa maganar yana kuka. Momi ita ma hawayen take kamar za ta masa kuka, tausayinsa take ji har cikin ranta. A hankali ta fara magana bakinta na rawa, "Ba abin da zai faru da kai Faisal idan ka sa nutsuwa a zuciyarka, komai zai wuce, zai zama kamar ba a yi ba, bai taɓa faruwa ba." Faisal ya miƙe tsaye da ƙyar, da jikinsa rawa yake yi, kuka yake mara sauti, har ya kai bakin ƙofar fita, sai kuma ya juyo ya dubi Daɗi ya ce, "Ina son ka mun uzuri na je na ga Rumaisa ko da sau ɗaya ne." Daɗi jiki ba ƙwari ya ce, "Na amince, ka je, yaushe za ka je?" Faisal ya ce, "Yanzu." Momi ta share hawayenta ta ce, "Yanzu? Ka bari zuwa gobe." Daɗi ya saurin cewa, "Aki bar shi ya tafi yanzu, shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa." Faisal ya juya yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya fita, Daɗi ya yi kiransa, ya juyo ya ce, "Idan ka dawo zan shirya maka tafiya zuwa kogi Lokoja, ka je can ka samu hutu, zuwa kwana 2 ka dawo." Kai kawai Faisal ya girgiza mishi, sannan ya fice ya bar ɗakin. Ɗakin sai ya nufa ya ƙarasa kammala shirinsa, sannan ya ɗauki ɗin motarsa ya nufi asibiti. Ko da Faisal ya karasa asibitin, duk ya ɗan saki jikinsa a mota, ya tsaya ya ƙara daidaita kanshi, sannan ya nufo asibitin. Umma tana zaune a kusa da Rumaisa tana mata fira cike da farin ciki, domin a yanzu Rumaisa ta ƙara samun sauƙi. Faisal ya shigo ɗakin tare da yin sallama, suka amsa mishi tare, ya ƙaraso wajen ya gaida Umma cike da ladabi da biyayya. Umma ta amsa cike da fara'a. Rumaisa kuwa tunda suka haɗa ido da shi sau ɗaya ta ji gabanta ya faɗi, ta kau da kanta daga kallon shi. Faisal ya mata ya jiki, ta amsa masa da cewa, "Na ji sauƙi." Ganin ya yi tsaye ya ƙi magana sai muzurai yake da ido yana so sakiyarsa, ya sa Umma ta fahimci akwai magana a bakinsa da yake son yayi da Rumaisa. Hakan ya sa ta miƙe ta bar ɗakin ta fita waje. Faisal ya ƙaraso kusa da Rumaisa yana kallon ta, suka fara haɗa ido. Da sauri Rumaisa ta kauce idonta akan nashi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Rumaisa, kar ki tsammanin na zo ne a kan maganar soyayyarmu. A wannan karan na zo ne akan neman gafarar ki akan tilasta ki da nai akan dole sai kin so ni. Ki yafe min." Rumaisa ta yi raurau da ido, duk ƙwalla ta cika mata ido, muryar tana rawa ta ce, "Ni baka min komai ba, sannan kuma ni bana ganin laifinka, domin dama haka so yake. Bai cika kai kansa inda ake son shi ba, ya fi son ya je inda zai sha wahala, ta yadda daga baya ko da ya samu mai son shi ya riƙe shi da daraja. Ina mai baka haƙuri a bisa rashin karɓar soyayyarka da ban yi ba, ka yi haƙuri, zuciyata ce ta kasa yin hakan."
Faisal ya sauke numfashi ya share wasu guntayen hawayen da ke maƙale a gefen idon shi. Shikenan, Allah ya zaɓa kuwa abin da ya fi zama alkhairi a gare shi. Amin, Rumaisa ta amsa mishi, sai kuma suka yi shiru. Tunani barkatai suka kaso a Faisal, duk ya ji baya jin daɗi. Zuciyarsa duka take tara tara. Yanzu shikenan an raba shi da abar son shi, abar alfaharinsa. Kai ina, ba zai yiwu ba a ce zai iya rabuwa da Rumaisa. To idan ma ya rabu da ita, wa zai so? Shi fa ita kaɗai ya fara so. Duk a zuci yake waɗannan maganganun. Da ƙarfi suka ji an turo ƙofar ɗakin, hakan ya sanadiyar fitowarsa a cikin duniyar tunanin da ya shiga. Umma ce ta shigo ɗakin cike da fara'a, bata ma tsaya tunanin me suke yi ba, ta ƙarasa kusa da Rumaisa tana murmushi ta ce, "Abanki ya ce Majnun ya farka, ki zo mu je idan za ki iya tashi." Da ƙarfi Rumaisa ta miƙe zaune ta tana dariya, duk farin ciki ya cika ta. "Umma, zan iya tashi, har da gudu ma zan iya. Mu je," ta faɗa cike da zumuɗi tana ƙoƙarin tashi. Umma ta yi murmushi sannan ta taimaka mata ta ƙarasa tashi tsaye. Faisal da ke tsaye a gefe duk mamaki ya cika shi. Waye shi wannan Majnun ɗin da har faɗar sunansa zai saka Rumaisa dariya da farin ciki haka, ko dai shi ne wanda take so? Ba su kula Faisal ba har suka fita daga cikin ɗakin suka nufi ɗakin jinyar Majnun. Faisal ya tsaya tiris yana mamaki, zai so ya ga wanda Rumaisa take so, ya ga da me ya fi shi, kasa hakura ya dole ya bi bayan su. A tare suka shiga ɗakin Umma da Rumaisa, sai kuma ga Faisal a bayan su, Hajjaliba, likita da kuma abar Rumaisa duk suna cikin ɗakin. Majnun ya dubi mutane da ke zagaye da ɗakin yana mamakin su waye su, ido kawai ya ƙura musu ya bi su da kallo. Likita ya ƙarasa kusa da shi ya ce, "Ya jikin naka, me kake ji a yanzu?" Majnun ya dubi likita yana mamaki, muryarsa na rawa ya ce, "Me ya same ni?" Likita ya sauke ajiyar zuciya a lokacin ya tuna matsalar ciwon mantau da ke damun Majnun. Sakamakon hatsarin da ya yi ya samu lafiya, amma kuma cutar mantau ta kama shi. Sannan ya ce, "Ka samu hatsari ne akan titi?" Cike da mamaki Majnun yake maimaita maganar "na samu hatsari." Ya dubi likitan ya ce, "Aina na ya hatsari kuma yaushe, su waye waɗannan?" Ya nuna sa abban Rumaisa. Likita ya dube su, abban Rumaisa ya murmushi sannan ya juya gurin Majnun ya ce, "Waɗannan ‘yan uwanka ne." Majnun ya ƙara maimaita maganar "'yan uwana kuma, ni har da ‘yan uwa nake da su?" Likita ya ce, "Sosai ma kuwa." Majnun duk komai ya ɗaure masa kai, a hankali ya dubi likita ya ce, "Waye ni?" Gaban kowa da ke cikin ɗakin sai da ya faɗi. Ni ma dai mamakin likitan ya bani, sai ka ce ya manta da cewa Majnun ya manta komai. Likita ya juyo ya kalli abar Rumaisa cike da tsoro, wace amsa zai bawa Majnun? Ɗakin ya tsit, Majnun sai kallon su yake. Rumaisa kuwa ta jikinta ya ɗaura tana fargaba kar Majnun ya kasa fahimtar su. Wata idiya ta faɗo wa likita da sauri ya ce, "Wannan sunansa Abba," ya nuna Abban Rumaisa yana murmushi. Sannan ya juya gefen Umma, "Wannan kuma sunanta Umma," ya nuna Umma. Sai kuma ya ƙara juya gefen Hajjaliba, "Wannan kuma sunanta Kaka," ya nuna Hajjaliba. Yana kai ga Rumaisa sai ya shiru, ta ya zai yi wa Majnun bayanin cewa wannan ita ce masoyiyarsa, mutumin da ko kansa yanzu bai sani ba. Likita ya nuna Rumaisa ya ce, "Wannan kuma ita ce matarka." Gaban Majnun ya faɗi da sauri ya miƙe zaune yana ƙoƙarin tashi. Likita ya mai da shi kwanci ya dafe kansa har sai da ya ƙara kaɗan. Wani irin zafi ya ji kwakwalwarsa ta fara ɗauka, yana nishi kaɗan-kaɗan, idonsa suka rikide zuwa jan launi. Likita ya ce, "Lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Majnun ya ɗago kansa da ƙarfi ya kalli Rumaisa ya ce, "Ina yaro na?" Tashin hankali ya siyarci zuciyar Rumaisa, ji take yi kamar ta zube a wajen. Tambayar kanta take, me yake nufi da ina yaronsa? Kar dai a ce Majnun yana da aure, dan ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa. Rumaisa ta soma ganin jiri, haba bakinta ta soma rawa gaba ɗaya kamar za ta yi magana. Likita ya kifta mata ido alamar ta yi shiru. Likita ya saurin yin murmushi ya dubi Majnun ya ce, "Ai bai ku yi aure ba tukunna kafin ku sami yaron." Majnun ya shiru kamar mai nazarin wani abu, sai kuma ya juyo ya ci gaba da kallon mutane. Kan Abba kallonsa ya tsaya, ya kura Abba ido sosai cikin sauƙaƙƙiyar murya ya ce, "Abba, na ji kowa an faɗi sunan shi, amma ni ban ji an kira sunana ba, me sunana?" Abba ya tsorata da lamarin Majnun, cikin in ina ya ce, "Am, sunanka am," ya fara yin ina. Likitan ya ƙarfe da cewa, "Sunanka Kabir." Majnun ya dariya yana maimaita sunan, sai kuma ya shiru ya koma kwanci.
Likita ya ajiyar zuciya sannan ya juya ya dubi Abba ya ce, "Mu je waje za mu yi magana." Yana gama maganar ya fita ya bar ɗakin, Abba ya bi bayansa. A ofis suka karasa. Bayan Abba ya zauna, likita ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri domin shi yanzu komai sabo ne a wajen shi, sai kun dinga nuna masa abubuwa, sannan kuma ku saka Rumaisa ta shiga jikinsa sosai ta yadda zai saba da ita kafin ranar aurensu." Ajiyar zuciya Abba yana duban likitan, "To shikenan likita, insha Allah za mu kiyaye." Likita ya ce, "Yawwa, zuwa nan da kwana 2 idan ya ƙara samun sauƙi za mu iya sallamar ku." To Abba ya faɗa yana ƙoƙarin tashi ya fita ya bar ofis ɗin. A harabar asibitin suka yi kicibis da Faisal ya fito yana ƙoƙarin gifta daga fita daga asibitin. Kala bai cewa Abba ba ya sa kai ya fice a bansa. Abba ya tsaya yana kallon sa cike da mamaki, girgiza kai kawai ya ƙara yi ya yi ɗakin da ake jinyar Kabir, wato Majnun. Ko da Faisal ya fita, zuciyarsa cike da ƙuna da kuma wasu waswasi kala-kala. Dama akan wannan ne Rumaisa ta kasa karɓar soyayyarsa, domin wannan ya dame wannan ya fi shi. Motarsa ya shiga ya kunna sannan ya hau hanyar komawa gida, amma duk hankalinsa yana kan Majnun, duk sai ya ji garin ya fita a ransa, zai so ma a ce yanzu ya bar garin. Tun a cikin mota ya yanke shawarar ba zai kwana a garin Abuja ba domin ya ga abin da ya zo masa wani iri. Dama duk akan mahaukaci ne Rumaisa take wannan abin. Yana koma gida ya shiga da kayan shi. Sai da ya gama da kayansa kaf sannan ya je ɗakin Dadi ya sanar da shi cewa yanzu zai wuce Kogi State ɗin. Dadi bai hana shi ba, addu'a kawai ya masa ya ce Allah ya kai shi lafiya, sannan ya juya zai fita. Momi ta kwalla masa kira ya juyo ta ce, "Don Allah Faisal, kar ka saka damuwa da tunani a cikin zuciyarka idan ka je can." Ya murmushi ya ce, "Insha Allah Momi, ba zan yi hakan ba, ku dai kawai ku taya ni da addu'a." Nan dai suka yi bankwana cike da kewar juna sannan ya fice ya bar ɗakin. Yana fita harabar gidan ya karasa bakin motarsa ya saka kayansa a but sannan ya shiga mota ya tada ya fice ya bar gidan. Tafiya yake yi yana hawaye, duk tunanin Rumaisa ya hana shi sukuni. Tuƙin kawai yake amma hankalinsa gabaki ɗaya baya kan tuƙi. A hakan yake ta tsala uban gudu a kan titi, ya fi rabin tafiyarsa dare ya raba sosai. Ta hasken motarsa yake hango kamar mutane kwance cikin jini, babu numfashi a tattare da shi, a yashi a gefen titi. Sassauta gudun motarsa ya yi har ya ƙaraso wajen su ya tsaya yana kallon mutumin kamar ba zai fito ba. Jin wajen ya yi tsaye babu alamar motsin mutum ko dabba, hakan ya sa ya buɗe motar ya fito, amma har a lokacin jikinsa rawa yake. Ya karasa kusa da mutumin yana kallon shi, babu alamar harbi ko alamar sukar wuƙa a jikinsa. Durƙusawa ya gaban mutumin ya ɗora kunnensa kan ƙirjinsa, sai ya ji ƙirjin yana duka a sannu-sannu, zuciyar mutumin kuma tana harbawa. Da sauri ya miƙe yana mamaki me ya sami wannan mutumin. Jiya yana son ya taimaka mishi domin ya bashi tausayi, kuma mutumin yana buƙatar taimakon gaggawa. Tallafo shi ya saka shi a mota sannan ya shiga motar ya tada ya bar wajen. Gudu yake yana juyowa yana kallon mutumin ko zai farka, amma sai ya ji shiru, haka da ya ci gaba da tafiyarsa. Kusan asuba ya karasa ga cikin garin Kogi. Da shigarsa bai tsaya ko ina ba ya zarce asibiti, cike da tsoro ya karasa cikin asibitin. Anan yake cibas da wani doctor yana ƙoƙarin fitowa daga wani ɗaki. Da sauri ya sha gabansa, doctor ya ce, "Malam, lafiya?" Faisal ya ce, "Ina tare da mara lafiya ne, tun jiya yake a sume har yanzu bai farka ba." Dr. Bukar ya ce, "Subhanallah, yana ina?" Faisal ya nuna ƙofar waje sannan ya ce, "Yana cikin mota na." Dr. Bukar ya ce, "To yanzu zan saka nasu su biyo ka a gado, a je a ɗauko shi kafin na je na ɗauko wani abin a ofis." Kai kawai Faisal ya kada mishi. Da sauri Dr. Bukar ya saka nurse suka janyo gado aka biyo bayan Faisal. Suna karasa bakin motar ya sauri ya buɗe motar. Suna ganin wanda ke cikin motar kwance cikin jini suka zare ido suna mamaki. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ta ce, "Ai Prince Adnan ne." Da sauri kaji sauran suna faɗan, "Eh wallahi shi ne." Da sauri suka ɗauke shi aka ɗora shi a kan gado suka kai shi emergency room. Dr. Bukar na fitowa cikin ofis ɗin shi, wata nurse cikin waɗanda suka ɗauko Prince Adnan ta ƙaraso Garin tana a tsorace ta sanar da Dr. Bukar cewa ga Prince Adnan can a emergency room. Bai wata wata baya ba bayan ta suka wuce ɗakin. Faisal yana zaune a kujerar da ke cikin harabar asibitin, har a lokacin hankalinsa bai kwanta ba, da tsoro yake ji. Yana zaune har gari ya washe. Sannan likita ya fito yana dube-dube, shi yake nema. Da sauri ya ƙaraso wajensa, "Doctor, me yake faruwa da shi?" Dr. Bukar ya ce, "Ɗimuwa ce da firgita, sai 'yan wasu ƙananan raunukan da ke jikinsa, amma yanzu komai normal." Faisal ya ce, "Alhamdulillah," yana fara'a. Dr. Bukar ya saurin katse masa fara'a da cewa, "Ina ka same shi ne?" Nan Faisal ya mashi bayanin komai ta yadda ya samu Prince Adnan. Dr. Bukar ya girgiza kai ya ce, "Yaron chief ne na garin nan, kuma shi ne kaɗai yaronsa da ya rage mashi a duniya. Gaskiya zai ji daɗi idan ya samu labarin kai ka taimaki yaronsa, kuma na san zai maka alkhairi sosai." Faisal ya murmushi ya ce, "Haka ne, amma ni yanzu ba shi ne a gabana ba, ina son na je masauki na ne na huta domin a gajiye nake." Likita ya ce, "Ba komai, za ka iya tafiya, amma yanzu nan zan kira gidan chief domin su san halin da ake ciki. Me zai hana ka bayar da lambar ka ko da chief ya nemi ya san wanda ya taimaki yaronsa?" Murmushi Faisal ya sannan ya ɗauki lambar sa ya ba Dr. Bukar, sai kuma ya fita ya bar asibitin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.